'Yan uwa musulmi da aka kashe a wannan gari da ake ce Tudun Biri. So an yi rashin sa'a an kashe su suna cikin maulidi. To duk da suna cikin maulidi an zalunce su, kuma duk da suna cikin maulidi lallai musulmai ne, kuma ba zai hana a musu addu'a ba. Ina fata gane. Sabon da ya tuno mun wata magana da na ji wasu suna yi, wasu marasa kan gado, cewa tun da luwaɗi suke to kar wani ya ce musu ma sun yi shahada. Tun da me suke, tun da maulidi suke ko? Har ma yake cewa gwara mutum ya mutu yana liwaɗi ko ya mutu yana zina da ce ya mutu yana maulidi. Kaga wannan maganar ba ta masu hankali ba ce, ba ta wanda ya taɓa sanin wani abin da ake ce ba ilimi ba ne, kuma da sunan ilimi, sunan ilimi. Isa yanzu duniya ta zo ƙarshe. Wannan social media ɗin ya kawo nesa kusa ko? Da idan mutum ya haukace ba wanda yake sanin haukarsa, zai ce can gidansu ya ta hauka ba wanda ya sani. Amma yanzu mutum sai ya haukace kuma ya yaɗa haukar tashi. Don wannan mahaukaci ne, duk wanda zai wannan maganar mahaukaci ne. Saboda wannan sabon abin da Allah ya girmama a Qur'ani ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Allah ya girmama wannan sabon, sabon da yasa aka halaka al'ummar gaba ɗaya. Sabon da malamai sahabbai suka yi ijma'i cewa duk wanda yake shi hukunci shine mene? Kisa. Ka zo ka hada shi da maulidi, saboda maulidi bid'a ne. Kaga wannan ba hankali ba ne, wannan asalan ma ba magana bace ta kaga duk mai hankali bai buƙatar ma wai a tattauna ta a fage na ilimi. Wannan magana ba ta da kimar da za a tattauna ta a fagen ilimi. Saboda liwaɗi mummunan laifi ne wanda kowa ya san abin da Allah ya ma mutanen Annabi Lut, ko ba haka ba? To amma wani zai ce wai gwara mutum ya mutu yana liwaɗi, to shi mu ce gwara shi Allah ya kaddaro in haka yake fatan kanshi da ya maulidi gwara ya mutu yana liwaɗi shike. Watan wata shubuha ce sakar ya shubuha da wayannan yaran suke makarkalewa cewa bid'a ta fi muni fiye da sako. Wannan maganar haka take, malamai sun yi, amma ba kowace bid'a ba kuma ba kowane sako ba. Bid'a ta fi muni, shedan ya fi son bid'a sama da aikin sabo. Amma na aikin sabo aikin da ba a ce bid'a ba ne, ba a ce addini ba ne. So ba kowace bid'a ba, ba kuma kowane mene, ba kowane sabo ba. Domin bid'a ma malamai sun kasance gida-gida. Akwai karamar bid'a, akwai babbar bid'a, akwai bid'a i'tiqadiyya, akwai bid'a amaliyya, akwai bid'a ta aqida, akwai bid'a ta aiki. Bid'a ta aqida ita ce tafi muni, kuma 99 cikin 100 na maganganun malamai da suke game da munin bid'a sun fi alakanta shi da bid'a ta aqida. Kamar cewa Allah yana ko ina, wannan bid'a ce ta aqida ko cewa Allah bai ji baya gani, kamar jahamiya kenan, ko Allah baya magana, ko Allah duk siffofin da Allah ya siffanta kanshi ka kore, ko cewa annabi ya san gaibu, ko cewa akwai wani wanda ya san gaibu banda Allah, duk wannan su ne bid'a itiqadiyya, wannan sun fi muni. Amma maulidi bid'a ce ta aiki ba ta aqida ba, bid'a ce amaliya. Na'am, bid'a ce, kuma ba a goyon bayan maulidi, amma lallai bai kai bid'a ta aqida. Kuma ina gana sha faɗa ko a nan ko a na guri, inda 'yan ɗariƙa gaba ɗayansu maulidi kawai suke, wannan bai saka ce musu 'yan bid'a ba, sai ka ce aikin ya zama mene, ya zama bid'a. Ka kaddara ba sa komai, bambancin su da 'yan izala shine kawai mai maulidi ko, amma duk abin da muka kudirce su ma sun kudirce, to wannan aikin shi kadai ba zai mai su 'yan bid'a ba. Sai dai a ce shi aikin bid'a ne, domin ba duk wanda ya bid'a ba ne ke zama mene, dan bid'a. Ahlus sunna ma wasu suna yin bid'a. Yanzu ka ga dama zaka iya kirgo bid'o'in Ahlus sunna, amma ba su zama yan bid'a ba, saboda ba su kudirce abubuwa wasu usul na bid'a ba. To inda yan dariƙa bid'a kadai suke, ai maulidi kawai suke yi, so wannan ba zai mai da su yan bid'a ba. Shi yasa Sheikhul Islam cikin littafin shi Iqtida'us Siratal Mustaqim yayi magana kan maulidi.
Sai yake cewa maulidi bid'a ne kuma ba lada, kuma wahalar banza mutum yake. Yace amma wasu daga cikin gama garin mutane da gaske san annabi ne yasa suke wannan maulidi. Ba kai saka ce wai a'a ƙarya ba ne ba sa son annabi. Lallai suna son annabi. Kuma wani wallahi tsabar son annabi ne ya ainihin rudar da shi, ya haɗu da jahilci, yake ganin cewa daga cin abin da zai nuna yana son annabi shine ya je wajen maulidi. To sai Ibn Taymiyyah ke cewa wa'annan qad yu'jarun, zai yi a dan ba su lada akan son annabin ba akan bid'a ba. Shine wasu ke cewa Sheikhul Islam ya goyi bayan maulidi. A abin da yake nufi asalin niyyarka, duk mai son annabi Allah zai bashi lada ko ba zai bashi lada ba? To me wanda ya je maulidi saboda son annabi, to Allah zai iya bashi ladan son annabin amma ba zai bashi ladan maulidin ba. Ina fata an gane. Saboda ka duk lokacin da wani musulmi ya bar duniya, in dai musulmi ne, to ba a san ka zo kana mummunan magana irin wannan a kansa. Shi musulmi in ya bar duniya, to zaka mai da al'amarin shi zuwa gawa. Hatta wanda ya mutu yana zina ko yana shan giya, in dai musulmi ne baka cewa yana wuta, baka yin mummunan magana a kansa. Sai duka ce amruhu ila Allah, amma ba za ka yi mai addu'a ba kenan. Kuma ba hana a matsan bidiya addu'a ba. Sai dai in dan bidiya ne da yake ya shahara da yaɗa bidiya, to shi ma ba laifi ka mai addu'a a ɓoye. Amma ba duk musulmi ya halatta ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama. So mu kuma bi ijma'il ulama, kai bi ijma'il nas cewa maulidi bai mai da mutum kafiri. Ko yana mai da mutum kafiri? In dai maulidi, to kuma ana gina hukunci ne a zahiri. Akwai yan dariƙan da suna da aƙidu munana za su iya kai su ga kafirci, irin yan faida din. Amma tsakani da Allah duk yan dariƙa ne suka san wannan aƙidun? Ba kowa ba ne sani. Wallahi wani ka cire wannan maulidin, ka cire sallah ƙarfe 2 ko ka cire taron suna, to ba bai da bambanci da sauran yan izala. Wasu daga cikin dariƙa wanda zaka ce sun munana sun kai wannan abin ba su fi 5 cikin 100 ba, ko ka ce 10 cikin 100 masu aƙidar faida cewa komai Allah ne, masu wannan aƙidar a cikin gama garin mutane na yan dariƙa ba su fi 5 cikin 100 ba. Saboda ka ba a goyon bayan maulidi, maulidi bid'a ne, amma wanda aka zo aka kashe yana maulidi bai je bai gani ba, an zalunce shi, dan ba inda aka ce a kashe shi. Kuma irin wannan abin wani zuwan ka fahimci abin tsakani da Allah bisa kaddarawa, an ce su sojojin sun ce kuskure ne, ana cewa a'a ba kuskure ba ne. Domin akwai wani tsohon soja da yana bayani a BBC cewa a ka'idar aikin soja in zaka kai hari, duk wanda yake wani operation a guri to yana da map ɗin gurin, ya san yanayin gurin, ya san guri kaza akwai ƙauye kaza, guri kaza akwai ƙauye kaza. To duk sanda ya taho ko da ya biyo 'yan ta'adda ne, to yana da saniya cewa nan fa gari ne. Bayan da za a yi soja kawai ya jirgi yana zubo ba mai, sai ya san cewa a yanzu a ina muke, a inda muke kuma gari ne ko daji ne. Kaga wannan abu ne wanda yake duk ya kamata ce sojojin sun sani. So kuma suka ce yake cewa ko da kun ka biyo, musamman ka biyo 'yan ta'adda mutum 50, sai aka ce sun shiga wani ƙauye, ƙauyen kuma akwai mutum 3,000, to dole za ka haƙura, ba za ka ce bari ka jefa bom ba ka kashe mutum 50 ka haɗa kuma da mutum 3,000 daga kashe, don ba ka yi komai ba kenan. Duk yayi wannan bayanin da suke ƙarfafa cewa magana kuskure da wahala a wannan abu. Sannan kuma bayan an jefa bom na farko, bayan minti 30 ko 30 da wani abu, wasu sun zo suna ƙoƙarin kawo agaji ga wanda aka abin nan, kuma sai ga wani bom na biyu ya ƙara sakowa. In na farko kuskure, na biyun fa shi ma kuskure ne. So kaga ashe idan ba kuskuren ba ne kamar yadda suke zargi, kana ganin saboda suna maulidi ne aka musu haka? Ba maganar maulidi ba ne, su wanda za su yi abin na da maulidi, ko kai ne a gurin za su zakuma da bom. So akwai faɗan da ba maganar, akwai ba a son haɗa gabas da yamma. Idan rikici ya zo zahirin shi kamar addini ake so a yaka, to a lokacin fa ba a so ka bambance, su ba su bambance tsakanin waye yake maulidi da waye waye. Kila ma yanzu za a tantance kai da baka maulidin kafu sun fi jin haushinka. Domin arna na gaskiya irin su Amerika sun fi jin haushin Ahlus sunna sama da yan bid'a. Isa ina za su abin nan yan bid'a ma ƙarfafa musu gwiwa suke su bid'a. Shi wannan maulidin ma arna suna son su ga ana yin shi. To ba wani matsala ba ne maulidi a gurin su da za su zo su kashe mutane suna maulidi. Har ma su zuwa suke. Akwai ƙasashen da ma abin nan embassies na turawa suke ba da gudunmawa a kuɗi masu yawa da shekara a maulidi.
Saboda sun san wani abu ne da zai ɗauke musulmai daga abin da ya kamata. To mu Ahlus sunna muna da adalci. Ko da inda 'yan dariƙa ne misali, wasu daga cikinsu za su iya yin murna an kashe Ahlus sunna, wasu ba dukansu ba. To kai Ahlus sunna kana da adalci kuma kana da hankali. Kai ba dan tamure ba ne. In an kashe wani musulmi sun da baku tare kai murna, wannan ba haka ba ne. Saboda akwai aduwul mushtarak, akwai maki na gaba ɗaya wanda da mu da su gaba ɗaya yake so ya gama da mu. Wannan makin san da ya zo ya kashe wani ɓangaren mu, bai kamata wai mu koma kuma ba lokacin yanzu maganar ma ka zo kana maganar ai sun mutu suna maulidi ne, wannan ba lokacin shi ba ne. Lokacin yanzu ana kashe musulmi ne ba gaira ba dalili, ana sakaci. Ina ganin na ji wani labari, ban san gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne. Aka ce akwai wani mawaƙi da aka kashe a Lagos. Mawaƙi wai sai da aka yi wani jim a majalisa ko? Da gaske ne an yi wannan jim din a majalisa? Kaga an raina muke nan. A ce mawaƙi ba mu ce a kashe shi ba, a kashe mutum ɗaya ƙasa gaba ɗaya ta ɗauka, har 'yan majalisa su ce sai sun yi jim, sai sun yi shiru ko? Ka gani?
Akawakala har shugaban kasa ya tura mataimakin shugaban ya mataimakinsa ya je su kai ta'aziyar wannan mutuwa.
Mutum ɗaya kawai.
Mutum ɗaya wannan mutuwa.
To mu yanzu mu baƙi ne dai a ƙasar nan kenan. Ina 'yan majalisar mu da muke turawa? Har yanzu an ce ba wanda ya ba su yi wata magana. Ɗaya ɗaya ko a yanda suka yi mutum ɗayan can da aka kashe. A ce wai mutum ɗaya ya fi mutum ɗaruruwa, wannan fa ba shi ba ne na farko. An sha kashe mutane akan wannan. Kaga wannan wani yaƙi ne da ya kamata gaba ɗaya mu haɗa kai, mu nuna rashin yaddan mu, ba wai a koma wasu kuma sakarkaro suna magana wai ai yan bid'a ne, ai maulidi suke yi. Wannan hauka ne. Saboda shahid bid'a ba matsayi ba mataki ɗaya take ba. Da ake cewa malamai suna cewa shedan ya fi son kai bid'a sama da kai sabo, ba ko ba wannan dai ba aya bace kuma ba hadisi ba ne. Magana ce ta malamai, za ta zama daidai, za ta zama mene kuskure. Kuma su ma malaman da suke wannan maganar abin da suke nufi ba kowane sabo ba kuma kowace bid'a ba. Akwai manya-manyan bid'o'i irin bid'a ta jahamiyya da bid'a ta mu'tazilawa, gangama gangama yan bid'a ake magana, ba awamun nasu ba. Kuma ku kana wani abu, duk sanda malamai suke magana bid'a da hukuncin bid'a, to suna magana akan malamai masu kira zuwa ga bid'a. Gidan cika kaurace mu dan bid'a, kada kai mu dan bid'a sallama, kada kai kaza, duk wannan ana magana ne ga malamai wanda sun sani ko kuma ɗaliban ilimi da gangan suke yi kuma suke ƙoƙarin kiran mutane. So wannan hukuncin kansu yake faɗawa, amma bai faɗa kan gama garin mutane. Hatta hadisin da manzo Allah yake cewa al'umma za ta kasu gida 73, duka al'ummar 'yan wuta ne sai kashi ɗaya ko? Kashi 72 'yan wuta ne, kashi ɗaya ne kai aljanna. Su ne da suka riƙe sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma wannan wajibi ne ka fahimta ana maganar ga jagororin bid'a, jagororin, ba wai gama gari ba. Domin ka ce gama gari, ya hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim cewa wannan al'ummar ita ce tafi kowa yawa a aljanna. In daga zamanin Annabi Adam zuwa ƙarshen duniya, rabin 'yan aljanna wannan al'ummar ne. To in ka ɗauki hadisin nan a matsayin duk ɗan bidiya ɗan wuta ne, to ya za su wannan al'umma su zama rabin 'yan aljanna? Ta ya za a yi? Kuma hadisi ne, wannan hadisin na cewa rabin al'ummar nan 'yan aljanna ne, 'yan aljanna rabin al'ummar nan ne, ya fi inganci a Bukhari da Muslim yake. Wancan ko hadisi ne rawahu ashabu sunan. To ta za ka haɗa tsakanin cewa manzon Allah ce 'yan aljanna rabin su daga al'ummar manzon Allah ne, da kuma hadisin cewa al'umma za ta kasu gida 73 dukkan su 'yan wuta ne sai kashi ɗaya. In ka ce kashi 74 nan duka ana nufin duk wani wanda ba ahadu suna ba a zahiri ɗan wuta ne. To kaga ya rusa cewa al'umma ne ita ce khairu umma, ita ce al'umma mafi mene, mafi alkhairi. To sai malamai masana suka ce abin da ake nufi ru'usul bid'a, jagororin bid'a wanda suke kiran mutane zuwa ga bid'a, wannan musu tuba ba za su shiga wuta in kuma Allah bai gafarta musu ba. Amma gama garin mutane, gama garin dan dariƙa wanda kawai an haife shi a dariƙa ne, abin da ya sani a dariƙa kawai maulidi da salatul fati, kuma ƙila bai ƙudirce abin da su malaman suke faɗa ba na cewa tafi ƙur'ani, shi dai kawai na karantawa ne. Wannan ba za ka ce mai kai tsaye dan wuta ba ne. Kuma ƙila za ka samu yana sallah, yana azumi, ko yana karatun ƙur'ani, ko ba ka ba ne.
Wannan sai duka ce mai jahili, kila in yana da wani aikin na alkhairin sai kaga Allah ya gafarta masa. Ba a shiga tsakanin Allah da bayinsa. Kai dai abin da zaka yi a duniya ka ce wane yayi daidai wane bai daidai ba, amma ba a shiga bayan mutum ya mutu kai mai hukunci har ka ce gwara wanda ya mutu yana kaza da wanda ya mutu yana kaza.
Wani ma malam an zo ana karanta mai abubuwan sai kaga yana inkarin abu.
Yau sai ce bai yadda ba. To wajibi ne mu tsaya tsaka-tsaki, ba za a goyi bayan bid'a ba. Lalle bid'a abu ce mummuna, kuma wajibi ne a guji ta a kuma nuna mutane hatsarinta. To amma kuma baka ma mutum hukunci cewa wani dan wuta ne ko dan aljanna ne, wannan ba a hannunka yake ba. Ko kuma gwara wani da wani, shi ma ba a hannunka yake ba. Kai dai ka faɗa abin da garin da aka ce mutum ya bar duniya, in dai ya mutu akan musulunci, to al'amruhu ila Allah. Kuma wannan koda kai ma Ahlus sunna ne, sai dai ka ce muna fata narju lil muhsinin, kai kamar da Imam Tahawi ke cewa narju lil muhsinin wa nakhafu lil musii'in. Duk masu kyautatawa in sun bar duniya mukan kyautata musu zato, muna fatan su samu rahamar Allah. Wanda kuma a zahiri ya mutu yana wani saban Allah, shi kuma muna ji mai tsoro, amma ba za ka yanke cewa kai tsaye ga inda yake ba. Ina fatan gane.